Kamar yadda ake ta ci gaba da cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda Adam A. Zango na masana'antar Kannywood ya ɓallo ruwa, inda yake ganin abokanan sana'arsa sun juya masa baya. Jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana wasu abubuwa da suke na sirri a cikin cikinsa, wanda yake ganin fito da su shine zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Inda Adam A. Zango ya koka yarda abokanan sana'arsa suka juya masa baya, wanda al'ummar gari suke ganin cewa ko da yaushe wannan masana'anta dama masana'anta ce wacce babu haɗin kai a cikinta. A lokacin da Adam A. Zango ya fito da wayannan bayanai, ya tabbatarwa da duniya cewar zarge-zargen da ake a kansu su 'yan masana'antar Kannywood ya zama gaskiya, inda wasu daga cikin abokanan sana'arsa suka fito suka faɗi ra'ayinsa akan abin da ya faɗa. Adam A. Zango ya furta cewar ya taimaki mutane da yawa a wannan masana'anta, inda yanzu yake neman taimakon su sun ƙi su saurare shi. A cikin wayanda ya lissafa ya haɗa da Ali Jita, Ado Gwanja, Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Falalu A. Ɗorayi da sauransu. Daga cikin wayanda Adam A. Zango ya lissafa, Ali Jita shi ma ya fito ya magantu, inda bai ƙaryata duk wani abu da Adam A. Zango ya faɗa ba. Fati Nijar ita ma ta fito ta yi nata bayanin. Haka Rashida Mai Sa'a ta ce Adam A. Zango ya taimake ta a rayuwa, wanda har ta mutu ba za ta manta da irin taimakon da Adam A. Zango ya bata ba, wanda take ganin cewar duk wani arziki da ta samu ta silar fim, silar Adam A. Zango ne. Inda al'ummar gari suka ci gaba da tattaunawa a shafukan sada zumunta. Adam A. Zango dai mutum ne wanda Allah ya bashi farin jini da ɗaukaka, wanda yake ganin a yanzu kamar tauraruwarsa ta dishashe. Inda aka ji ɓullar wani bayani daga bakin malamin addinin Musulunci nan Malam Ibrahim Khalil, inda yake ganin bai kamata Adam A. Zango ya fito yana wannan surutai a shafukan sada zumunta ba. Duk abin da ya yi zafi ya kamata ya zauna ya nutsu kafin ya san me zai furta. Duba da cewar akwai mabiya har yanzu a tattare da shi, wanda wasu suna kallon Adam A. Zango a matsayin madubinsu. Inda malamin ya ƙara da cewa kamata ya yi ita wannan masana'anta ta Kannywood a samu wani jagoranci na shugabanci da ɓangaren addini, wanda idan wani yana cikin damuwa a kira shi a zauna da shi. Ana ci gaba da tattauna wannan batu a shafukan sada zumunta, sai aka samu ɗaya daga cikin matansa da ya aura, ita ce matarsa ta biyu, ta yi wani dogon bayani akan tsohon mijin nata Adam A. Zango, inda ta ce mijinta mutumin arziki ne, kuma ta yi zama da shi na amana har sun haifi 'ya'ya uku a tare da shi. Inda tsohuwar matar tasu take cewa a bar tsohon mijinta Adam A. Zango ya huta haka, inda mutane suke ta damunsa. Ta yi kira ga al'umma sun haifi 'ya'ya da shi, kuma bayan ita akwai wasu matan da suka haihu da shi. To Allah dai ya kyauta. Da wannan ne zamu ce zamu zuba ido mu gani shin shugabancin Kannywood da ake ganin akwai shi ko babu. Za mu gani idan akwai shi za a kira Adam A. Zango a zauna da shi domin a tattauna da shi a ji matsalarsa ko kuwa.